Tofa turkashi! Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda muka sani dai, a jamhuriyar Nijar an ƙaddamar da majalisar shawarwari ta ƙasa wanda Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar da ita tare da jagorancin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Sai dai jim kaɗan bayan batun albashi da kuma allowance allowance ga 'yan majalisar mashawartar, cece kuce ɓarke daga al'ummar ƙasa, musamman ma karnukan farautan 'yan siyasa wanda suka dinga cece kuce akan wannan al'amari, wanda hakan bata yi wa 'yan kishin ƙasa daɗi ba da ma kuma 'yan gwagwarmaya, musamman ma irin su Muhammad Ataka wanda suka tofa albarkacin bakin su cikin shirin filin tokaji tare da zazzafan martani da kuma kira ga 'yan ƙasa. To a yau ma dai ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan ya yi batutuwa da dama tare da zazzafan martani zuwa ga al'umma da kuma kira ga al'ummar ƙasa 'yan kishin ƙasa kan wannan al'amari da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, inda ya kira na musamman ga 'yan majalisar mashawartan da su ji tsoron Allah, su ma su yi aiki tsakani da Allah, tsaya tsayin daka don ganin sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Haka zalika ya yi kira ga mutanen ƙasa da kar su tsaya su biya wa karnukan farautan 'yan siyasa, domin su dama ba sa son abin da zai jawo ci gaba a jamhuriyar Nijar. Sun fi so a yi ta cece kuce da kuma faɗi tashi don ganin wannan tafiya bata tabbata ba. To muna roƙo Allah ya ci gaba da tabbatar da wannan tafiya, ya kuma ɗora al'ummar jamhuriyar Nijar akan gane gaskiya gaskiya ce da kuma binta, ya kuma kawar da idanunsu da bin ƙarayyakin 'yan siyasa da kuma karnukan farautar 'yan siyasa. Masu sauraro, ga dai Malam Hassan ɗauke da jawabi daki-daki, dalla-dalla. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul khamis, yau jedi ranar Alhamis, 7 ga wata na ɗaya na musulunci Almuharram, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 3 ga wata na bakwai, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kira da nake so yi da babban murya zuwa ga 'yan uwa musulmi waɗanda aka ɗaura ma nauyi conseiller consultatif CCR, wanda wannan nauyi ne wanda mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani ya ɗora musu na ganin sun kama masa domin an ba da shawarwari masu kyau don fitar da ƙasan nan da al'ummar ƙasan nan daga cikin hali mugun halin da 'yan siyasa da turawan mulkin mallaka suka kaɗa ƙasar Nijar a ciki. Sa'annan na biyu kuma kira zuwa ga al'umma musulmi 'yan Nijar waɗanda suke kishin ƙasar Nijar, waɗanda suke son ƙasar Nijar ta ci gaba, waɗanda suke son Nijar ta kasance shakalla watan sallah. A kwanannakin nan kuna ganin abubuwan da suke kai kawo suna yaɗuwa a cikin réseaux sociaux, social media, wanda karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta turawa waɗanda ba su da buƙatar ƙasar Nijar ta ci gaba ta zamna lafiya suke kai kawo suna kiɗin gangumma akan abubuwan da ke kai kawo a ƙasarmu ta Nijar. Kiran da nake yi shine ku kau da kai, ku ci gaba da yin fata alkhairi da addu'o'i na musamman ga shugabanninku da ƙasarku ta Nijar Domin ku ci gaba da roƙon Allah na ganin Allah ya ɗaga tuta ƙasar Nijar, ya taimaki ƙasar Nijar. Kar ku damu da abin da karnan farauta 'yan siyasa suke faɗa akan wannan gwamnati mai albarka. Wannan gwamnati ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ta yi abin da wato wata gwamnati bata taɓa yi ba a ƙasar mu ta Nijar. Ta kafa tarihin da ba wata gwamnati a Nijar da ta kafa wannan tarihi. Wannan tarihi shine na ganin za a kafa wannan kwansayi a cikin kowane yanki, a cikin kowace ƙungiya, a cikin kowace jama'a, sai da aka ɗauko mutanen da za a sayyawa a cikin wannan asambile domin su kasance ijiya ga al'ummar da suke baya gare su, na ganin sun kama domin a kama a ba mai girma shugaban ƙasa shawarwari masu kyau don ƙasar Nijar ta ci gaba. 'Yan horar hula, ƙungiyoyi, fortar-fortar suzawa, jandarmomi, duwane, malamai, ƙungiyan mata, ba cikin inda ba a ɗibo ba don mi? Don a kama ƙasar Nijar ta ci gaba. To amma yau sai aka waye gari karnan farauta 'yan siyasa suna yawo a social media suna aibanta uwayenmu malamai da aka ɗora ma wannan nauyi a cikin wannan majalisa. Wai wasu suna cewa wai har malamai wai sun baro ayyuka. To ai wannan aiki ne shi ma. A kai baka da malami ya jagorance ka ba, kake zuwa masallaci kace malam shige ba musalla. Baka da malami ya jagorance ka ba. In ayi rasuwa ma'aihinka ya rasu kace a kirawo malami ya yi ma ma'aihinka wanka ya mai sallah a turbuɗe shi. Ashe kai baka yarda da malami ba. In za a ɗarma maka aure ka ce dole sai malam ya zaka shi ɗarma ma aure. Ashe kai baka yarda da malami ba. In aka yi maka biki ka ce a kirawo malami sai ya zaka yi ma ɗan ɗanka ko ɗiyarka addu'a. Ai wannan munafunci ne. Ai wannan wato mai da kai baya na da rashin sanin mutuncin addinin musulunci. Ya ku al'ummar Nijar, kar ku yarda karnan farauta 'yan siyasa su ruɗa ku. Babu ya daga cikin ɗabi'a mai kyau a Nijar walaƙantar da wani mutum kowane ne komi an matsayinsa, balle walaƙantar da malamai. Wannan ba ɗabi'a na ba na al'ummar Nijar, kuma kar ku yarda da wannan. Kuma ku yi hito na hito da duk wanda ya ce zai walaƙanta muku malamai ya tozartar da su. Saboda mi? Saboda biyan buƙatar kanshi, biyan buƙatar ainihin wato uwayen gidan shi. Babu abin da za a toyawa a duniya na ci gaban ƙasa ko al'umma ba akwai malamai ciki. Al'ulama warasatul anbiya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malamai magada annabawa na, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. In za a biɗi waɗanda suke jin tsoron Allah, in za a biɗi waɗanda sun ka san yadda ake yi daidai, in za a biɗi waɗanda sun ka san hanyar da ake kamawa domin a tsira, to al'ulama Allah ya ce malamai na. Za ka yi gwagwarmaya ka yi hwaɗa da magana Allah? Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi ƙwaƙwaran tunani na ganin cewa ba a taɓa sai yawon malamai uwayenmu a cikin wannan tahiya, shi yasa wasu abubuwa sai a ce ai dan babu malamai na, ya jawo su, ya saka su, ya cisto su ba da shawarwari masu kyau. Ya aka zo da abin da bai da kyawu a cikin tahiya ta ƙasar Nijar da talakawan Nijar su ta haitsi su ce abin nan ba daidai ne ba, ya saba makarantarwa addini kuma ya saba ma al'ada. Yanzu kuma kai ko saboda biyan buƙatar kanka, biyan buƙatar ɗan siyasa ka, saboda ka rasa abin da kake samu, sai ka hito ka ce su wa'annan uwayenmu malamai suna za su zama abin tsokana gare ka. Ka yi kanka adalci. Daga cikin malaman nan da aka zaɓa babu ɗaya daga cikinsu wanda ke daga shekaru irin nawa. Aƙalla ni yanzu na kwarari shekara 50 na zan tahiya. To babu wanda ke da shekaru irin nawa. Duka daga uwayenmu sai yannena. Ko babu ilimi akwai Experience ta daɗewa duniya, akwai lattizantaka ta sanin al'amuran duniya. A bar maganan ma ilimi na addini, a ajiye shi ganga. Yau mutumin da ya kai shekara 50 ko sama ga 50, 70, kai da kanka ka san da zai ba da shawarwari masu kyau da abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba. A bar maganan ma ilimi. To yanzu su irin waɗannan mutane suna za ku hitowa wai kuna lalakun magunguna a kansu. Babu randa mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani zai burge irin waɗannan mutane, domin abin da suke ci karansu babu babbaka aka hana su. Bayan da za a yi wannan gwamnati mai albarka ta burge su, bayan da za a yi kuma su yabi wannan gwamnati. Ka duba ka ga irin ayyukan da wannan gwamnati take yi, ka duba ka ga irin gyare-gyaren hanyoyi, irin fabe-fabe da ɓannar da 'yan siyasa sun kai, wanda yau in an kai ruwa inda ruwa ba su kwantawa, an zo an yi muku fabe, wurin nan ya zama tafki. Yau an taho ana gyaggyara waɗannan ɓanna da sun kai. Ka duba iri yadda ake ba da tallafi da ci gaban ƙasar Nijar, da al'amura na harakan likita, har al'amura na tsaro, al'amura na ci gaban talakawa, al'amura na ci gaban noma, al'amura na ci gaban karatu. Amma baka taɓa ganin waɗannan mutane sun hito ko ɗaya rana sun yabi abin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yake yi. Yaushe za ka yin zamna kana tunanin sai ka yarda da maƙiyi? Maƙiyi ba zai taɓa yarda ba. Da haka kar ku nemi yardan maƙiya. Abinda muke fata da kira gare ku al'ummar ƙasar Nijar, waɗanda aka zaɓa CCR, ainihin Conseil Consultatif, da talakawa waɗanda ke fata alkhairi ga ƙasar Nijar, ku ci gaba kawai, gaba dai gaba dai. Kar ku damu da abin da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiya wannan gwamnati suke faɗa, ba abin da sun ka iya yi. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Ku sayya ƙasar ku gaba, ku yi ma ƙasar ku fata alkhairi, ku yi ma shugabannin ku fata alkhairi, ku waɗanda aka zaba, ku san da nauyi na aka ɗora muku, ku yi ƙoƙarin kawo shawarwari masu kyau waɗanda za su fitar da ƙasar Nijar daga halin da take, waɗanda za su sanya wa talakawa su yi alfahari da mu, su ce madalla da wannan conseiller consultatif. Wannan mu shine abin nuhi. Amma babu ruwanmu da dukkan mutumin da zai shiga zuwa aibance aibance da ɓace ɓace da lalakun magunguna. Da aka kuka kai da wannan ƴan uwana musulmi. Wannan shi na kira da babban murya da nake yi zuwa ga al'ummar mu musulmi, mu kau da kai, mu kau da kai, mu ci gaba da fata alkhairi, mu ci gaba da yin shugabannin mu addu'a, mu ci gaba da tattalin ƙasar mu, mu ci gaba da yin tunani da abubuwan da za su kan ƙasar mu gaba. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwa yadda ƙasar Nijar, maƙiyan ƙasar Nijar na bayyana da na ɓoye, Allah ka kaskantar da su, Allah ka wulakantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su. Duk wanda bai son ci gaban ƙasar Nijar, duk wanda bai son ci gaban wannan gwamnati mai albarka, Allah ka kaskantar shi kamar shi baya a cikin al'umma. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka karfafe shi, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi suna kiɗan gangumma a cikin yanar gizo domin ɓata al'amuran ƙasar Nijar. Allah ka tsare mana shugabanninmu, Allah ka tsare mana ƙasarmu, Allah ka tsare mana mu kanmu daga makircinsu. Bi rahmatika ya
To wannan kenan, Ilahu Jalla mai duka ya ƙara lafiya ya kuma taimaki Malam Hassan cikin wannan gwagwarmaya da kuma faɗi tashi wajen ganin ya wayar da kan al'umma da kuma kira ga al'ummar ƙasa, duk dai domin a gudu tare a tsira tare. To masu sauraro, saƙon Malam Hassan kenan ga al'ummar jamhuriyar Nijar da ma kuma majalisar mashawartan da aka zartar aka kuma ƙaddamar domin kawo shawarwari da kuma tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar. Malam Hassan ya yi batutuwa da dama dai akan al'amarin da ya shafi ci gaba da kuma kawo goyon baya ga wannan tafiya ta CNSP, wanda karnukan farautan 'yan siyasa ba sa son ganin ci gaba a jamhuriyar Nijar, ba sa son ganin an ƙaddamar da abin da zai kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin faɗin ƙasar, sai dai a yi ta cece kuce da kuma hayya hayya tare da batutuwan da bai kamata ana yin su ba a halin da ake.
Ake ciki, domin batu ake na ci gaba, batu ake na ci gaba mai ɗorewa a jamhuriyar Nijar, da kuma girka majalisar shawarwarin ta ƙasa domin kawo ci gaba mai ɗorewa, wanda ciki har da malamai ulama'u wanda za su dinga ba da shawarwari. To muna fata wannan tafiya za ta inganta kuma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, domin tabbas malamai magada annabawa ne kamar yadda aka ambata. To Allah Ubangiji ya taimake su, ya ba su ikon gada shawarwari nagari, ya kuma sa shedan kare tasiri a cikin wannan tafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa da kuma fatan nasara da fatan alkhairi ga wannan gwamnati ta CNSP, ya kuma taimaki wannan tafiya mai albarka da albarkacin soyayyarmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka dafa mana, ka iya mana. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.